Alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda za ku canza exchanger, ko in ce yanda za ku canza deposit method na Hamster daga cikin Telegram zuwa wata exchanger da kuke buƙata ku canza. Mutane da dama sun kai kayan su Bybit, wasu sun kai kayan su Bitget, wasu sun kai Telegram wallet. To wannan dama za ta baku, wannan hanya za ta baku dama yanda za ku canza payment method naku, yadda idan ka sa a Bybit za ka iya maidawa ka sa Binance, ko daga Binance ka sa Bybit misali. Amma idan yau ne farin shigowarku, kada ku mance ku daure ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun liking. Sannan zan ajiye muku Telegram channel nawa saboda more information ko wani update da ya shafi cryptocurrency da kuma update akan mining. Zan ajiye muku link ɗin Telegram channel nawa a description na wannan bidiyon. Mu je cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin Telegram naka kamar haka. Idan ya buɗe ma, ka buɗe ainifin shi Hamster naka kamar haka. To abin da za ka yi shi ne ka tabbatar ka yi wannan, kana da profit per hour, don na ji ana magana, ko kuma in ce sun yi magana akan mutum ya tara profit per hour da yawa, ba wai kuma ka ƙona coins ɗinka ba ka bar profit per hour, ba haka ba. Abin da za ku yi shi ne nan, daga nan ƙasa ga inda aka ce airdrop nan, sai ka taɓa airdrop. Bayan ka taɓa airdrop, za ka ga exchanger da ka yi connecting da ita a baya. To nan misali na yi connecting da Bybit, to ina son in maida Binance ko OKX. To abin da zan yi shi ne zan taɓa inda aka rubuta, zan yi scrolling down, ga inda aka rubuta reset withdrawal option ɗin nan, reset withdrawal option. To shi ne zan yi reset ɗin wannan connecting ɗin da na yi na Bybit, sai in yi clicking haka. Bayan na yi clicking kamar haka, zan ce reset idan ina buƙatar in canza kenan. Suka ce all information about deposit address ID, suka ce duka bayanai na na deposit address da wannan ID ɗina, kamar UID kenan. Suka ce and wallet number will be deleted. This action connect to under you will be able to re-enter all data. Kun gane? Zan goge duka information ɗina ne, kamar daga wallet deposit address da kuma wallet number, kamar su Telegram wallet da irin su on chain ɗin nan, kamar Tonkeeper haka. To idan ina buƙata zan ce reset and choosing another option. Suka ce in goge, daga nan kuma in zaɓi wani method ɗin da zan, kamar wata exchanger dai kenan wadda zan yi connecting da ita. To sai in ce reset idan ina buƙata. To ni da yake bana buƙata, na riga na yi connecting nawa, ba sai na yi reset ba. Kuna yin reset, nan gurin zai fita good ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi exchanger da kake so, sai ka yi amfani da ita cikin kwanciyar hankali ba tare da wani abu ba. Sannan wannan KYC needed ɗin nan suna magana ne akan exchanger da ke da KYC kenan. Kun ga wa'innan ba su buƙatar KYC misali. To amma su wa'innan dole sai ka yi KYC. KYC ɗin shine verification, kamar da NIN number, kamar da BVN, national ID card, driver license da sauransu haka. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigowarka, ka daure ka danna min alamar subscribe, sannan ka daure ka danna min liking.